Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shirin. Idan kai baƙo ne a wannan channel na Darul Furqan TV, to kada ka manta ka sauka ƙasan bidiyon, zaka ga kalmar subscribe da jar alamar rubutu, ka danna ta. Bayan ka danna, sai ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ka zaɓi all. Sannan don Allah ku danna mana liking akan wannan bidiyo, ku danna mana liking. Liking naku ita ce za ta ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku labaru da ɗumi su da wa'azuzzukan malamai tare da bayanan magunguna a musulunci. Ɗan Sheikh Ja'far Mahmud Adam Kano, wato Salim Ja'far Mahmud, ya bayyana wasu abubuwa da yake matuƙar tunawa da mahaifinsa tare da abubuwan da ya burge shi a tattare da mahaifin nasa, da kuma irin yadda abokan mahaifin nasa suka kula da su tare da kuma ɗaukan ɗawainiyarsu. Amma bari in haɗa ku da shi kai tsaye. Bismillah.
Zan iya cewa ni ne a cikin 'ya'yansa wanda ya magana da shi na ƙarshe. Ya tashi ni sallah asuba kafin na kai ga zuwa masallaci. Abin da ya faru ya faru. Gaskiya abu ne wanda a lokacin duk da shekaru ba shekaru sosai ba a kai, ban kai shekaru irin haka ba, ban kai shekaru na da zan mallaki hankali na cikakke ba, amma gaskiya ban iya tuna wannan ranar, ba ƙaramin tashin hankali aka shiga ba. Sunana Salim Ja'far Mahmud Adam. Alhamdulillah, gaskiya tunda kamar yadda ka faɗa, na taso a gida na karatu. Haka muka taso muka ga malam yana da son karatu, musamman abin da ya shafi karatu na Alkur'ani. Duk da a lokacin yana cikin fagen da'awa, bayi da lokacin da yake zama tare da mu sosai, amma duk da haka ya mayar da hankali gurin cewar mun samu ingantaccen karatu mai kyau a rayuwa, musamman abin da ya shafi karatun Alkur'ani. Ka san ita daman mutuwa dole kowa zai tafi, lokacin mutum yi za a tafi, amma rasuwa irin wannan a wannan lokacin, lallai mutum ya shiga yanayi na tashin hankali da damuwa. Kuma musamman mutuwa ce wata ta zo baktatan, wacce ba a tsammani a irin wannan lokaci. Musamman mutum, kusan zan iya cewa ni ne a cikin 'ya'yansa wanda ya magana da shi na ƙarshe. Ya tashi ni sallah asuba kafin na kai ga zuwa masallaci. Abin da ya faru ya faru. Gaskiya abu ne wanda a lokacin duk da shekaru ba shekaru sosai ba a kai, ban kai shekaru irin haka ba, ban kai shekaru na da zan mallaki hankali na cikakke ba, amma gaskiya ban iya tuna wannan ranar, ba ƙaramin tashin hankali aka shiga ba. To, alhamdulillah, lallai malam ya kasance yana da mutane aminai na gari da 'yan uwa na gari. Gaskiya sun yi ƙoƙari gurin tsayawa tsayin daka ganin cewa mun samu ingantaccen rayuwa, musamman rayuwa wacce ta shafi ta ilimi da kuma rayuwa na yau da gobe. To, ba abin da za mu ce sai dai mu gode musu, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa musu a cikin mizanin hasanat. A lokacin da Allah ya karɓi rayuwar malam, shekarun ba zan, kamar yadda na gaya maka a farko, ba yawa ne da su ba sosai, amma iya abin da zan iya tuna, abin da yake yana daga cikin abin da yake faranta wa malam rai, ya dawo gida ya zauna cikin iyalansa, a yi wasa, a yi dariya, ya ji matsalolinmu, ya tattambaye mu abubuwan da muke buƙata na rayuwa. To gaskiya yana daga cikin abin da in na tuna nake jin daɗi sosai a cikin rayuwata, in na tuna game da shi.
To alhamdulillah, a nan muka zo ƙarshen wannan shirin. Ku ɗan shakata da wannan bayani daga cibiyar magani mai matuƙar muhimmanci. Babban cibiyar magani a Afirka mai suna Kashful Ali, wanda ke garin Maiduguri, suna tallata muku ingantaccen maganinsu na matsalolin mazaƙuta tare da matsalar sanyi. Maganinsu yana magance matsaloli kamar haka. Yana ƙara ƙarfin mazaƙuta, yana hana saurin kawowa, sannan yana ƙara girman mazaƙuta, yana wanke dattin ciki, yana magance matsalar sanyi kowane iri, infection ko gonorrhea, kowace irin sanyi, sannan kuma yana tayar da jijiyoyin azzakari da suka mutu. Sannan yana maganin matsalar sanyi mai fitar da farin ruwa a gaba ko jin zafi yayin saduwa ko kuraje a gaba. Sannan yana magance matsalar wanda yake istimna'i, wasa da gabansa, yana fitar da maniyyi har ya kawo masa matsalar mutuwan gaba ko rashin ƙarfin gaba ko saurin kawowa. Ina mai tabbatar muku da cewa wannan magunguna suna da matukan ƙarfi a jiki, suna aiki, duk wanda ya karɓa dole zai tallata wa wasu insha Allah. Domin wannan cibiyar za su haɗa maka magunguna ne har kala huɗu: akwai na shafawa, akwai na sha da shayi, sannan za su baka na matsalar sanyi tare da na matsalar basir. A kowane gari, a kowace ƙasa kuke, za su iya tura muku magani har zuwa tashan garinku, sannan ku zo ku karɓa. Duk mai buƙatar ya mallaki wannan ingantaccen maganin, to za ku iya ɗaukan namba na sama ɗin nan ku kira, Ko kuma ku ɗauki namban ƙasar nan ku yi magana ta WhatsApp, insha Allahu za ku same su a ko'ina.